Ɗauka gana yi.
Kana kula shi, ka nuna yana da kima, yana da daraja. Kun san me wannan magana? Wannan magana Ibn Qayyim rahimahullah. Allahu akbar. Almajirin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Jama'a, wannan shawara da aka karanta muku an ba ku, kun yarda da ita? In kun yarda.
Shiga, a'a.
Shiga ya cika.
Nasir.
Masu wa Allah gyara.
To nan za ku zauna ku yi ku kashe da mata, ya za ku zauna?
Kana sa gyara. Ina fahimta. To Allah ya ce, a idan suka ji irin waɗannan maganganun, a aradu anhu, su waɗanda an masu imani sai su kau da kai, sai su ba banza ajiyar masu magana nan. Duk wanda ya ce kaza, sai su ba banza ajiyar. Abin da yake so ai kai ne ka tonka, in ka tonka sai ya samu wani suka addini. Kuma ga magana, amma in ni biyo sai ni magana sai ni kare. Ana mai biyo, a wani sa ya biyo, a kuma shi, a mai wa'azi ya biyo, sai ni magana sai an kare. Yanzu ya bi, ya bi, ya
Kaga dukiya ana kan
Allah ka raba mu da kunyar duniya da ta lahira. To wannan shawara Allah ta'ala ce in kun Qur'ani ya hana ma kulawa da in dai
Assalamu alaikum.
Babu ka ɗauko ne.
Ina kwana. Daga to na kai wani.
Awo, irin gayu ɗin nan, irin na sallah ɗin nan da ake cika an sha
Allah ya ƙoƙari. Alhamdulillah. An sha ruwa lafiya.
Kai to gwalgwale to.
Ubangiji ta'ala ya ce, a wannan salamun alaikum, mun ne sai su ce ba mu a cikin zukatan. La nabtaghi jahilin, mu ba mu faɗan jahilai ba. Don mun san kuma
Mm.
Saboda akan turban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Bari ina ƙalubalantar duniya, tsakanin ku da Allah, akwai wani hadisi kwara guda wanda aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga wata, Annabi ya rufe gidansa, ya ce a'a, lokacin karɓar wata wuce. Akwai yanzu akwai wani aka tsaya a lokacin sahabbai al-khulafa'ur rashidun, sayyidina Abubakar, Abi Quhafa, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lokacin da aka ga wata,
Lafiya lau baba. Assalamu alaikum. Ina kwana? Alhamdulillah. Ko ba haka ba? Yaya? Ah?
Da son ne. Ai shi na. Shi na ce to ai shi.
Kai babu inda mutum ma zai yi shi masallaci.
Ya sallah.
Ranar sallah, wallahi sai haɗa da kudansa. Haka ne ko ba? Allah ta'ala ce za mu jibinta masa abin da ya jibinta maka kansa. Abin da ya jibinta maka kansa, ko da azumin nan ba Allah ya ba. Azumin Allah ka yayi ya kare duniya, kuma mun tsaya. Ya azumin wane? Azumin wane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya azumi ranar Idi, hakika ya saba ma Muhammadu Rasulullahi. Ana ibada Allah ya saba ma Annabi. Ya kuma ibada, duk wanda ya azumi ranar sallah, kuma wallahi yau ne ranar sallah. Yau ne ranar ne, ranar sallah. To wanda ya ƙi sallah yawa, ya saba ma Muhammadu Rasulullahi. Haka ne ko ba haka ba? Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ba hanyarta ba ta mu'minai ba. Allah ce nuwallihi ma tawalla. Ai ina wa'azi ban jin kishirwa. Eh? To insha, to malalla. Ai, a ya zo, ku gani, yau muke Idi. Yau wa yake saba? Annabi Muhammad kana sa shi yake ni, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Sai azumi dalilin ganin wata, mun yi dalili. Sannan ya ce ku sha ruwa dalilin ganin wata. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar. A yan bid'a na ya kai, wallahi duk zakotun da yake bai sha ruwa ba. Yanzu duniya ta gani ko ba ta gani ba? Tsakanin ku da Allah akwai wanda bai sha ruwa ba?
Ku gyara ne. Annabi ya ce ka sha ruwa, ta sama gagga annabi bai isa ka sha ruwa ba, bai isa ya sa ka sha ruwa ba, kuma ka zo idi cikin jama'a don ai kada a ce baka aje azumi ba, wallahi ka zama munafiki, kuma nan ban zaton sa. Ko ba Allah sai mu muna aiki. Masallaci ya barke ya cika, wajen masallaci ya cika, hanyoyin sun cika. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, eh, Allah mun gode ma. Gaskiya tana nan tana yi, tana halinta, shi an bayyana. Don ya ku bayan Allah, akan gaskiya, akan gaskiya, wallahi tallahi kada ka ji tsoron kowa, kuma kada ka ga girman duk mai girma, sai ya ga girma wa? Ya ga girman Allah, ya ga girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ramma, Allah ta'ala ya umarci manzonsa sallallahu alaihi wasallam idan zai wa'azi kada ya tsaya dibin duk wanda aka ba da rai, wai dan ya ga nauyi ne ko kunya, sai ya sassauci magana Allah. Sai Allah yake sa fasda' bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Allah ta'ala ce fasda' bima tu'mar. Ka tsara gaskiya, ka kece ta, ka bayyana da ita, ka faɗi duk abin da Allah ya ce in an so a yi kullu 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 ko a faɗi abin da Allah ya ce. Wala kuma ma mutum akan umarnin nan da Allah ta'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi in za a yi kullu kullu kowa ko rakiya ya zo ko ba ko ya ce ba ko ne ya ce ba, in za a yi mu in dai a kan gaskiya na wallahi ne. Wa an mushrikin wasu ala ke kawai kai da mushrikai, amma yanzu ba a kawai kai da jama'a ga nuna ya sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wa mutum daɗi ko bai mai daɗi ba Allah ba shi kansa Annabi Muhammad sallallahu Allah ta'ala ya yi wani abu da Bahaushe da cewa ana tauna tsakuwa da aya da tsoro da zai ƙirƙiri wani zance wanda ba Allah ya ce ba ko kuma Allah ya ce kaza sai ya canza a yi kanikanci kamar miya kuma da kamar sakwato. Allah ya ce su ne ya zaɓi da sun karkace ko ba haka ba a san yawan suna sun karkace fassara sai Allah ta'ala ce wala
Bari mu wuce can. Bari in shiga can.
Fa inna lillahi wa inna
ثم لقطعنا منه الوتين.
Da duniya za su taru ana iya mai agaji.
وما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku jama'a, wannan magana tana da girma, wannan magana tana da ban tsoro, wannan magana ya kamata ta samu kuka. Abinda Allah ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, bisa ga kaddarawa, amma aka bai yiwa bai kasancewa Allah bai yarda ba, Allah bai zani ya karkace ba. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallahi idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirkiri wani magana ko wani zance ko wata ibada wadda Allah bai turo shi da ita ba sai ya faɗe ta, Allah ce wallahi ba mu ƙyale la akhadna minhu bil yamin, wallahi za mu kamai mu damƙe shi da hannun mu na dama, inji Allah. Za mu mai kamu, kamu mai tsanani. ثم لأخذنا منه الوتين لقطعنا منه الوتين. Sa'annan wallahi za mu kace mai jijiyar mu wallahi ta. Wa Allah ka magana da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya koya duniya. Sai Allah ta'ala ce wallahi fama minkum min ahadin anhu hajizuna.
Wallahi yanzu ina so in kira ka
In an taru ba a iya karɓar manzo Allah ta suna da Allah Allah. Da annabi zai yi bid'a. Ba Allah ko ku zama ɗan bid'a. Ko ku ko yadda ban mai
أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا فاستقم كما
Kuna lahiya? Babu ne.
Rabi na uku, fastaqim kama umirta
ومن تاب معك ولا تطغوا.
Allah ta'ala ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta, ka tsayu daram daƙam akan addini kamar yadda an ka umarce ka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkashi sai Allah ce wa man taba ma'aka, da duk wanda ya tuba ya dawo ya bi Allah, su ma su tsayu daram daƙam akan biyar sunna. Bayan Allah ba mu ba da kowa ba. Tsakaninku da Allah, kun yarda ku tsayi daram daƙam akan biyar Annabi ko ba ku yarda ba? Kun yarda tsakaninku da Allah? To Allah ce wala ta daga ku karkace. To umarni daga ina? Daga saman sammai bakwai. Allah ya ce wala ta daga, kar ku ne, kar karkace. To ai abin da in ba kai ci gaba da roƙon Allah ba, akwai gudun masu ciki. Kuma kuna fahimta, don kana kan gaskiya a yi ƙoƙarin jike ka a kanta. Kuna fahimta? Ba wai ni ba, ba wai kai ba, ba wai shi ba, ba wai dukkaninmu ba, hatta da Annabi Muhammad.
Ba cikin masallaci da shiga gurin.
Akwai wani ciki ai.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Hakan ta faru fa.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Kana da mai taimako.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, saboda ni wajibi ne gare mu mu tsaya mu yi addu'a, mu roƙi Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komai daɗi, komai ɗaci, komai zaƙi, komai wuya, muna nan daram daƙam. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Allah ta'ala ولولا أن ثبتناك, wallahi ba don da mun ka kashe ƙafafunka a kan ƙasa daram daƙam muka tabbatar da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kai, wani fa sun gani.
Magana da ba karama ba ce, ba wanda ni aka magana a ɗaya ba, ba na kai ba. Allah na magana da kai ya halitta a wurinsa, shi an zaɓaɓɓe a wurinsa, shi a wanda Allah ya turo mana don ya yarda da shi, ya ce karantar da mu sunnan nan, ya karantar da mu addini. Lokaci ya zo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala ya ce don Allah jama'a ku ɗan yi haƙuri kaɗan, in 8:30 sai a tayar, saboda akwai mutanen da ke fitowa daga ƙauyuka. Wasu tun da asuba suka fara tasowa. Na haɗa muku daga Miliya ko? Miliya wace lokacin hankala. Kun ga wanda hankala yana nisa, ana ɗan yi uzuri. Kuma ba shi ɗaya ba, motoci motoci za su taho. Kaga babu daɗi ko da suke zuwa an ƙare. Kuma ba don komai ba suke son su taho sai don ƙaunar Annabi Muhammad, suna da biyar sunnarsa. To kaga ya kamata mu da a cikin gida mu musu nasiha. Kuna ji ko? Don Allah mu yi haƙuri. Mun san akwai uzura, amma don Allah ku yi haƙuri. A yanzu 8 ɗin mata ya zo. A to kun ga minti 10, don Allah ku yi haƙuri. A Ubangiji ta'ala yake faɗa cewa walaula an sabbatnaka, ba don da muka kafe ƙafafunka, dugaduganka a kan ƙasa daram daƙam, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Allah ya ce wallahi Alhamdulillah.
Yamma aure.
Kaɗan ka karkata zuwa ga
Oga. Oga.
Sai an koda ɗan abu kalilan kaɗan. A shi yanzu ko ana magana imanin manzo Allah, ko kuma ana kawo imanin mu? Ana kawo wa ko ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ba don da shi Allah ya kafe
Yadda Allah ka tabbatar da dugadugan mu a cikin sunna. Allah muna addu'a yadda ka tabbatar da dugadugan Annabi sallallahu alaihi wasallam daram da kau, Allah ka tabbatar da mu daram da kau. Wallahi Allah ya tabbatar da kai daram da kau.
Gida Musa, assalamu alaikum. Ƙoƙari. Wallahi alhamdulillah. Ya gida? Lahiya alhamdulillah.
Akwai ba nan ba kau. Allah in ya aje ka daram da kau ya riƙe ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya gida?
Allah ya ce ba don da Mutane ta suna daram da kau wala da an tunkuɗe an kai.
Masha Allah. Barka da zuwa.
Da imani da ya tafi da Allah shi ne aka saukan mawaƙi balle mu da amma bayanai. A ce ya kuma Allah dole mu yi addu'a ko babu dole. Wallahi dole mu roƙi Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan sunna. Kun san dalili? In ba don haka ba, in ba tabbatar wa Allah ba, sai a yi mana barazana sai mu ji tsoro in Allah bai tabbatar da mu ba. Amma yanzu ya yi barazana, in mutum ya ce mana sa, sai mu ce ta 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 ta. Saboda ni Allah ya tabbatar da mu ba mu tsoron kowa sai Allah. Amma Allah aka sai a ture mu sai mu faɗi. Yanzu ku bayan Allah ba ku gane da hanyar gada muke a kai ba daidai take ba, da Allah na ƙyale mu har yanzu. Tsakanin ku da Allah, ƙyale da Allah na bari mu, wallahi Allah bai bari mu. Amma Ubangiji ya san manzonsa sallallahu alaihi wasallam shi muke ƙoƙari madawa. Wallahi iya ka fahimta muke. Ba mu da niyyar saba ma kowa, ba mu da niyyar wani ya yi yamma, wani ya gabas mu yamma. Mu dai manuwan mu mu bi manzon Allah. Fatan mu da kai ba mai mulki, da kai basarake, da kai wanda ake mulka, ka zo ka yi daidai da mu sunnar Muhammadu Rasulullahi. Amma kuma in ka bauɗe, kila Allah bai so ka da shari'a ba, to ba da mun kai da kai. Ba da mun kai ya, duk ya kai ga zaki, sai ya ci kara, wani wala zuwa a da aka Allah ba zai gane ba. Ubangiji ya yake cewa, إنما يستجيب الذين إنما يستجيب الذين يسمعون. Sai irgaggu, matattu, jahilai, ‘yan bid'a, sarakunan gargajiya, su ne matattu da والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kai, don Allah, kowa ya ce alhamdulillah. Alhamdulillah ala al-Islam. Alhamdulillah ala sunna.
Assalamu alaikum.
Wallahi ba iya wasu. Wallahi ganin dama Allah na, Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Ba iya yin ba.
Mutane jiran ɗin suka aza sahu daidai inuwa sannan su ma su ɗora.
Amma famanna Allah rana.
Kuma bai su shiga
Baiwa. Allah mun gode ma ga baiwar da kai mana. Allah ka kawo mana baiwa. Baba Allah ce mun yi sa'a. A ɗazu muke magana cewa akwai waɗanda da ba su akan wannan hadisi, amma yanzu Allah ya musu baiwa. Kazalika kuntum.
Wala hanyar shiga wurin gata na kai kuma sai na bi wurin ga dole. Sai na can ne, eh.
Wurin za
Ayar ka karanta kafin wannan, muna bayani
cire takalmi.
A to in ka cire takalmi. A lafiya lau in ka cire takalmi.
Kama tsallake tsallake.
Tsallake tsallake na aka yi.
Allah ya ce ku tsaya ku ji. إنما يستجيب الذين يسمعون. Masu karɓa ma addinin ga na gaskiya, Allah ya ce masu ci. Masu ne? Masu ci. Wani zai ce, to wani na addini. Allah ya ce ‘yan bid'a ba su ci. Kafirai arna ba su ji. Wal mauta su an matattu. Su kam yab'athuhumullah, Allah zai tashe su. Sai Ubangiji ta'ala ce, walau annana nazzalna إليهم الملائكة وكلمهم Wallahi tallahi karɓa da za su yadda Allah ce. Allah ce bari ku ji a kare muku magana. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika. Wasu ɗan bid'a kitai Allah ce wala ko mala'iku an ka sauko musu. Ba wai Sheikh Musa ya bani ko musu wa'azi ba. Hafizahullah, mala'iki in ya taho musu wa'azi, Allah ce wala ba su karɓa. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamuhumul mauta. Inda matattu na mutu za su hito su ce yanzu shekaran mu 3 ko 4 da mutuwa, amma mun gane abin da a gaskiya bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su li ru'yatihi wato wallahi ku je ku bi ɗan lukuwan nan su a daidai. Allah ya ce wallahi wasu cikin tsayato wallahi ba su yarda. Wallahi wa'anda na zo yanzu Bahaushe in ya tashi izgili, in ka ce mai akwai azabar lahira sai ce ka zo ka gani ko haka suka ce.
Assalamu alaikum. Na tsaya wuce haja. Assalamu alaikum. Babu hanya sai na yi ta. Tsallake tsallake zan yi.
In na gaba bin Allah, in na gaba ya bi Allah. In na gaba bin Allah, kusa in na gaba ya bi Allah. In na gaba ya bi Allah. In na gaba ya ƙi Allah.
A bar shi.
Da na gaba, da suna na gaba gaba. Sunan manzo Allah. To in na gaba ya suna na gaba.
Assalamu alaikum. Barka da
In an ce mutum kashe mu sai ce ai za mu magana. Nan wannan mata ce, ba mu so kuma kowa mu kashe. Mata ɗaya ke bi wannan wuri. Shi yasa kuka ji muka ce don Allah ku ɗaga ku ba mu wurin nan. Da guda guda kuna zauna, wani ya ga wani ya tsaya, wani ya tsaya, taro za a yi wurin. Don Allah ku bar wurin.
Ka abin ga ban ganin, ban ganin abubuwan ga. Ba ka sa ne ba ko?
A kisa Facebook na aka yanzu.
Ina Facebook.
Kai.
Kila baka da Facebook. Sai kuma Facebook sai.
Ke ba hanyar da zaki ce.
Bari in ɗauko.
Kai, ina babu hanya. Ko ba babu wurin da wace. Ba mu kashe hanya ba tukuna. Ba mu fara kashe hanya ba. Bari an buga mun kashe. Ya su fara yake.
Zuwa. Okay, bari mu shi na wanga.
A Sheikh Musa Ayyub. A WhatsApp na wanga. Facebook.
Ke Facebook.
Eh. Facebook.
Ka sa min shi ne.
To yawa, bari mu
Ka sa min shi an ka gama ina gani.
Mu shigo da kyau da kyau a gan mu. Ka zo ka sa rabi rabi. Ka ɗauko ne da kyau. Ka ɗauko ne da kyau.
Kowa shiga ne. Yawwa, ya lakwaso kowa shiga ne mu da.
Ban kare ka ba.
Ya yi ko ba?
Assalamu alaikum.
Ka ganin ha. Ina ganin fa sai na kai inda Allah ya sa.
Tawa baba, ki tawa baba shi mana samu.
Wasu su wuto ne.
Ah, sai uga.
Akwai wuri kuya.
Ya, ofisa. Alhamdulillah.
Wallahi sun ci Allah saka mu gida.
Amin.
Allah ko wuri kuya. Wanda mashin da yake shi da kusa. To Allah ya gyara mashin. A ɗan gitta shi da mutane ka samu. In ma kuka sashi nan ga ya muku sutura ba wata matsala ba ce. Ku sashi haka.
Mashin.
Awo. Saboda hanyar ga muku. A akwai wuri can kusa. Kuya. A ba a kai cikin masallaci. Wani hanya.
Inda an ɗaga mashin.
Akwai wuri ƙuri'a, a shigo ƙuri'a. Kaji
Ina suke?
Ƙuri'a malam, a saka ga hili can gaba. Wuce, wuce, wuce. Huto, ku huto, ku huto. Eh? Da Allah, wasu su ci ƙuri'a, akwai wuri ciki. Bari su zo. Wa'anga sun kai a kan nan.
Ga shi nan mai yan hullan nan.
Suna ta kira suna cewa Allah ɗan cikin samu ga sunan da shi. Sai kawai ga wannan shirin da muka yi. Da kamata ya irin ƙarfe 7:30 mun yi sallah.
Wanda bai samu wuri ba akwai wuri ciki.
Ba za ta ko'ina.
Da wani hannu mai riƙa.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
هدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة
كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ah, Bala. Kana ji? Ya gajiya, kana garin ga? Na? Iko Allah, ya ƙoƙari, ya lamura. Iko Allah, to ka san ba nan Mabera nake ba. Iko Allah, to ya lamura? Ya iyali, ya baba, ya aka yi?
Mai na ƙari. Ni dai.
Malaman da ke wato sun hana a yi takalidanci gare su, sun hana a yi takalidanci ga mazhabobin da kamar Allah ya
Ka sawo da cike ba, ka sawo da cike.
Kar ku bi wasu masoya koma da bayan, kar ku bi wasu masoya. Allah ya amma kaɗan ne. Ga sashe daga cikin abubuwan da muka so mu kawo daga cikin maganganun waɗannan malaman nuna waɗannan limaman guda huɗu, kamar a cikin Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal. Waɗannan al'a'immatu arba'a. Ga wasu daga cikin maganganunsu da ka nuna cewa sun hana a yi takalidanci gare su ko kuma a yi takalidanci ga wani. Yana daga cikin abin da ya inganta kuma ya tabbata daga Abu Hanifa, Allah ya kira, wanda yake shi ne farkon waɗannan imaman. Maganar da Abu Hanifa ya cewa yi, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. In hadisi ya inganta daga Annabi, to ni a mazhabina. To kenan Abu Hanifa bai da wani mazhabi ba sunna. In ka saba ma sunna kace kana mazhabin Imam Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce babu abin da aka yi da shi ba hadisi ingantacce ba. Idan sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Haka kuma Abu Hanifa ya ce cikin maganganu ne, ya ce baya halitta ga kowa ya riko ga maganar mu, muddin bai san ina ne muka ɗauko ta ba. Bai halitta ka riƙe maganar Imam Abu Hanifa ba, ka yi aiki da ita, ka ce Abu Hanifa ya ce, sai ka san ina ya ɗauko. Wata aya ya dogara gare ta ko wani hadisi ya dogara gare ta. Sannan ka faɗi cewa Abu Hanifa ya ce, sannan ka aikata. A wata riwaya, abin da Abu Hanifa ya ce, haramun ala man lam ya'rif dalili an yuftiya bi kalami.
Jira post.
Wanda bai san dalili na
Jira post.
Ya ƙara a wata riwaya, ya ce, mu mutane ne, mukan wata magana a yau, sai mu dawo, muna faɗin magana yau, in an jima sai mu canza, mu ji wata. Amma idan kun ga na faɗi maganar da ya saba ma littafin Allah ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ni magana ta ku aje ta ku barta. Akwai adalci cikin wannan ko babu adalci? Mu mutane ne, muna faɗin magana sai mu bar magana yau, ko mu yi yanzu in an jima sai mu aje ta. Saboda ba Qur'ani muke ba hadisi ba. Yace to Inda na faɗi wata magana ta saɓa ma littafin Allah ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni abin da nake son ka aje magana ta bar ta.
An ɗauko ka. Ba Shehu, salamu alaikum. Ya ƙoƙari. An ɗauko ka.
Cikin maganganun Imam Malik ɗan Anas, Allah ya yi rahama. Imam Malik yake cewa,
Assalamu alaikum.
Ni mutum ne ba kowa ba ne ba kamar sauran mutane. Kuma ina kure, ina sawaba wata rana, wata ran in wanda ke buƙata nazari da ra'ayina. Da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. In ya saba ma littafin Allah da sunnar Manzon Allah, to ka ya ka adalci kenan ko? Wane ke wannan magana? Imam Malik. Ni mutum ne, ina kure, ina sawaba. Ku yi nazari game da ra'ayina, duk wata fahimta ta ruwa, ku yi nazari game da ita. In ta yi daidai da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ku yi aiki da ita. In ta saba ma littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ku aje ta. Imam Malik ke sai ban Malikiya. Kai da kace ƙaryar Malikiya. To Imam Malik ya ce ba a sai in magana ta yi daidai da littafin Allah da sunnar Annabi. Haka Imam Malik ya ce. Ba a aje shi sai in magana shi ta yi daidai da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik abin da ya faɗa kenan. Wannan Imam Malik kenan. Jama'a musulmi, ai babu magana ga kowa in an ka ce ga ta manzon Allah. Amma ga wa?
Assalamu alaikum. Alhaji Abu. Barka da
Da duk kaji ana cewa manzon Allah ya ce, ka ji wani na cewa a'a, to mu amma abin da muka gani, to yana cewa amma dai.
Hawaski shi ma.
Amma ni ina ganin kaza, ni ka gani makaho. Mai gani ya faɗa shi ne manzon Allah. Ya faɗa, to kai makaho ni ka gani. Duk wani abu da za ka faɗi bayan manzon Allah, to faɗa ka faɗi. Saboda haka in manzon Allah ya faɗi, to kowa mai faɗi. Kuma ka faɗi aji ne a shugabanni na kirki masu daraja. An yi irin waɗannan maganganu ba. Duk shugabanni na ƙwarai. In muka ɗauka khalifar manzon Allah na farko shi ne Abubakar Siddiq, khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake cewa a cikin huɗubar lokacin da aka ainihin yi mai mubaya'a, to a cikin huɗubar sai yake cewa: "Ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu, wa in asaytu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum." Ku yi min da'a in na yi ma Allah da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan na saba ma Allah da manzon Allah, fala ta'ata li alaikum, ba a ce ku yi biyayya. To in dai Abubakar Siddiq, khalifar manzon Allah na farko, in dai ba a yi mai biyayya in ya saba ma Allah da Annabi, to wa za a
Assalamu alaikum. Barka da ya ƙoƙari, alhamdulillah. Ya ƙoƙari gida, alhamdulillah. Insha Allah. Alhamdulillah, insha Amin, Allah ya maimaita mana.
Allah. Masha Allah, Allah ya karɓa mana. Amin, amin.
Alaihi wasallam ya ce, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Wani katon banza ya ce ba haka ba.
Ya an kai ko
Ko munafiki ne aka
Ya ake ciki, Black? Ka hito ai. Ga yin ka hito. Ka yi min.
Duk abin da kuka ji manzon Allah ya faɗa, to wahayi ne daga Allah.
Ka hito mana, koma gaba, koma gaba. Bari koma, salamu alaikum. Bari koma. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Shafi'u, ya ƙoƙari? Assalamu alaikum. Malam Arbi'u. Ya gida? Alhamdulillah.
Abin ya yi ma daɗi ko a cikin rayuwar kana
Assalamu alaikum. Malam Ahmad.
فلا سمع ولا طاعة. In aka yi saba ma Allah, to ka dubi wane ne ya ba da umarni. Kawai abin da za ka ce fala
Ina kwana? Jiyan nan wallahi gaba ɗaya aiki ya min yawa, ban samu ganin Malam Yunusa ba.
Bai shigo ba.
Jiya ya shigo, amma gaba ɗaya na mance saboda na sha'afa, ina ta ina ɗauka. Ya kuma ba ka magana. Bai bani ba.
Ina so a samu
Sheikh Musa Ayuba Lufa.
Ina tambayar ku don Allah, shan ruwa cikin watan Ramadan saɓa na ga Allah ko
Yanzu wata aiki.
Ba a nufi ba. In wani ce ku sha ruwa cikin watan Ramadana, a wata ya fita ya ce mai ku sha ruwa.
Assalamu alaikum.
In kun yi mai da'a, wa kuka yi ma da'a? Shi dan kuka yi. Kun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ga watan sallah, aka ce ku yi sallah.
Assalamu alaikum.
Dalilin mutanen banza ne, ɗan hisabi. Ɗan hisabi ba, amma duk inda ɗan hisabi yake ɗan iska. Alƙur'ani bai da madogara ga ɗan hisabi. Babu mallamai salafan wa khalafan tun da bisa sahabban annabi har zuwa yau sun yi ittifaqi akan cewa ga shari'a ba a aiki da maganar mallamai hisabi. Na ganin wata ya fito, a talabijin ya fito, yana bayanin cewa wato za a yi azumi 30. Shin wai wanga ba hujja Allah da manzon Allah? Shin Allah ne ya ce mai haka nan ko manzon Allah?
To tun haka ne a fara azumin sun ka ce 30 za a yi. Tun kamin a fara azumin da kwana 2 suka ce abin da za a yi azumi 30. To yanzu akwai wasu waɗanda ɗibguwa ta yi musu yawa da rikicewa da dadarcewa da tattakwalcewa. Wai aka ce musu an ga wata, aka ce ina aka gani, sai aka ce Nijar an ka ga wata. An ce Nijar mun gani, mun ga bidiyo, mun ga zaman malaman musuluncin Nijar. Zaman da suka yi da ittifaƙin da suka yi cewa wata ya tabbata an gani jihohi shidda daga cikin jihohin Nijar. Kuma Nijar tana da
Ainihin jihohi ne guda nawa? Guda takwas, amma jihohi shida an ga wata.